Wani abu da ya faru shekaran jiya wanda abin dariya, abin tausayi, kuma rahamar Allah malam. Wallahi mutum ne ya tashi daga bacci malam, a gigin bacci da rana fa, ƙarfe kusan 2 da wani abu, a gigin bacci ɗaki tun kafa aka ƙarshen labari alaran ma ya fara dariya. Ɗakin da duhu, sai abin ya bashi kamar da asuba ya tashi zai yi zuhur. Ka san akwai gurare da suke da duhu hakan nan, in ƙarfe ɗaki sai ka ɗauka da daddare ne. Wallahi ya tashi da gigin bacci ƙarfe 12 na rana, Alaramma kawai ya jawo kwanan abinci ya dinga narka. Na rantse da Allah, sanda ya ɗif shekaran jiya ya kira ni yake min tambaya, sanda ya ɗif, domin tsabar ya firgita yana ganin kamar lokaci ya ƙure ne, don haka ci yake da sauri da sauri, ya ci ya ɗora ruwa ya jawo kunu ya kurɓa. Wallahi sanda ya ɗif sai ya ɗan leƙa ya ga windo sirr, alamun haske ya lefo ta windo, ya ce kai, ya ce wai me yake gani da ko dai gari ya waye ne. Wallahi sai da ya fito sai gane ashe da azahar ne, ashe da azahar ne ya ɗif. Shi gaba ɗaya ya ɗauka asuba ne, ya tashi a firgice. Kuma irin gwaurayen nan ne ba mata malam, ɗakinsa ne yi kadai, wahdahu la sharika lahu fil hujrati, shi kadai ba shi da abokin tarayya a cikin ɗakin. Ina fata an gane. To shine ya bugo yake tambaya me hukuncin azumin nan. To ni ma zan muku tambaya, me hukuncin wannan azumin? Eh? Wallahi in dai ba mistake ne kamar yadda muka faɗa, wallahi ba abin da ya samu azumin shi. Ai inna Allaha tajawaza an ummati al khata'u wan nisyanu wa mastukrihu alai. In dai da gaske ba ganganci yayi ba, har a gurin Allah kuskure yayi, wallahi wallahi Allah ya karɓa azumin shi. Shine yake tambaya na, nace ka kame bakinka kawai ka ci gaba da azumin ka, kuma ba wani bayan Ramadan da zaka biya ƙwaya ɗaya. Ni shine iya fahimta ta. Matukar kuskure kai, nace amma ka ji tsoron Allah, in ka san da gangan kai to wallahi zaka gaya wa aya zakinta a gaban Allah. Yace wallahi tallahi bai ankara ba, shi ya tashi a gigin bacci ne, da haka bai ankara cewa ba, ya ma manta cewa gari ya waye har yayi asuba, har ya ji yayi wani aiki ya dawo, kawai ya tashi ne a ruɗe, kawai ya ɗauka asuba ne, kawai ya fara cin abinci. To saboda haka wannan.